آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب والستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدابي فريد دهري الإدلاكي هاتم الهتميني أبو إسحاق علاج إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله الشيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المهدر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. يومنا زمان 138 mun tsaya a maratif na al'ahadiyyatu wal wahadatu wal wahidiyya, kuma an yi fakkin zatu saziji wanda aka fitar da shi kuma a maratib sab'a. Ga yadda abubuwan suke kamar yadda muka yi baya. Yanzu an gane sayyidina Rasulullahi a wannan martaba. Idan mutum bai gane abin da ake nufi ba, ya bi abin a hankali hatta ya fita Allahu alaihi. Dama Allah kama na fatayi Fathul arifi, da shi ake gane irin wannan karatu, ba da mujadala ba, da tsarkin zuciya ake ganewa. Domin ittaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah, Allah ya sanar da ku shi. Idan mutum ya ji tsoron Allah, shine silahul aqwa, makamin da yafi kowanne ƙarfi kenan, tsoron Allah. Allahumma ja'alna minal muttaqina. Yau muna wasaltu radiyallahu ta'ala anhu an qawli sallallahu alaihi wasallam. An tambaye Shehu Tijjani daga faɗin manzala tanamu ainayya wala yanamu qalbi. Shine Bukhari kenan, a cikin Bukhari babu tahajjudi. Tanamu ainayya, idanuwa na suna bacci, wala yanamu qalbi, zuciyar ba ta bacci. To fakkin ma'anarsa, fajaba radiyallahu anhu bi qawlihi, sai Shehu Tijjani ya faɗa ma'anahu ilam anna hasatal bashariya, wato ɗabi'a na ɗan adam, hasiya tasa tarkalufin naumi, tana jan mutum ya yi bacci, kal'adatul bashari. Ɗan adam bashariya dole yana hutu, yana bacci. To hasiya ta ɗan adam tana sa ta zaburar da mutum zuwa ga bacci irin al'adarsa. Wa qalbuhu, amma zuciyar ta manzala la yazalu mustagriqan fi mutali'ati hadaratul qudsiyya, jikin yana jansa yayi bacci, manzala kenan, amma zuciyar ba ta bacci, amma jikin yana neman hutu, saboda ɗabi'a ce wannan, jibiliya ce ta hasiya ta bashariya, wato abin da aka yi mutum da shi, abin da aka yi ka da shi, ba yadda za ka yi ka kauce ma abin, domin shi kansa tsarin hakan shi ne Shine asalin abin da ake nema a wajen wannan ɗabi'a na basharu. Amma zuciyar Annabi Muhammadu la ya zalu mustagariqan fi mutala'atil hadaratil qudusiyya, bai gushe ba yana istigiraqi cikin mutala'a na hadaran Qudus, hadaran Ubangiji, bi muraqabatin, yana baccin amma duk wani abin da zai zo daga hadaran Rabbul Izzati yana hannunsa. Duk wani abin da zai zo a cikin hadaran Rabbul Izzati yana hannunsa. Ma yabrazu min hamin alfuyudi, kwaran yau wanda za a yi, duk abin da za a turo daga hadaran Rabbul Izzati to yana zuwa yana gamuwa da Sayyidina Rasulullahi ne, domin shine ƙofa. Wa tajalliyat, dukkan wani tajalli yana zuwa daga hadaran Rabbul Izzati zuwa ga hadaran Sayyidina Rasulullahi ne, domin shine ƙofa. Wal ahwalu wal ma'arifu, hali da ma'arifa duk suna zuwa ne daga hadaran Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallama, domin shine ƙofa. Wata jalliyatul asma'i was sifati, tajallin sunaye, kowane irin suna yana tajalli ne a hadaran Sayyidina Rasulullahi, domin shine ƙofa. Was sifati, tajallin sifa yana fitowa ne bi mulazamatihi, yana mulazama da shi, lima yalzamu fi muqabalatiha min al-adabi. To duk mulazaman da yake yi a nan gurin yana karɓan adabi. Shine kadai Sayyidina Rasulullahi wanda adabinsa ta cika zai iya cafkan wannan abin daga halaran Ubangiji ya ba wa abin haƙƙinsa, ko fuyudati, ko ma'arifa, ko tajallil asma'i, ko tajallil sifati, duka gabaki ɗaya wayannan gabaki ɗaya za su zo ne ta hadaran Sayyidina Rasulullahi. Shi kadai ne yake iya ba wa Allah haƙƙinsa. Babu wani halitta da zai iya ɗaukan wannan ba tare da in ba Annabi Muhammadu ba. Babu wata halitta za ta iya ɗauka, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ne. Wata azimi shi ne zai iya girmamawa, wal ijlali, shi zai iya buwayantar da lamarin, ya saisaita abin tukunna ku a bawa duk wanda za a ba. Wa za'ib ma tastahiqu min al khidmati, shine zai yi aiki akan waza'if kenan, zai yi aiki a dukkan wa'annan halarorin gaba ɗaya, kowanne sai ya caje ta, ya san da me ta zo, ko menene ya san da me ta zo kafin ya saka wa sauran halitta. Mata sai min al khidmati, zai yi ya cancanta shine zai yi hidima, wal ubudiyya, kuma shine abdu wajen bauta. Fahuwa ala hazal minwali, to manzon Allah a wannan kujera da'ibun fiye qazatihi, baya gushewa, tangaran yake, jikin yana bacci amma ruhin yana karɓan wannan hazaran. Jikin yana bacci amma ruhin yana karɓa wannan halar. La yaftaru anhu lahazatan, ba taɓa samun lahaza a ƙibtawa na ido a ce hakan bai faru ba. Wala yashgulu anhu shagilun, babu wani abin zai ɗauki hankalin manzo Allah ko da kaman kau da kai. Hatta aƙalla min lahazati, ko da mafi karanci daga ƙibtawan ido din. Wa kama kana da'iban, kamar yadda haka ya kasance ala haza akan wannan fiye qazatihi, wajen kasantuwan manzan Allah la yaftaru anhu, babu abin da zai yi sakaci ga barinsa. Kana da'iban alai fi halati nawmihi, wanda haka yake tafiya a cikin halin baccinsa kuma. La farqa fi mulazamati zalika, babu bambanci a cikin wannan rashin baccin da baccin manzan Allah da idansa biyu, duk abin da zai zo daga hadaran Ubangiji ba abin da zai zo bai sani ba, babu. Kaga a nan idan mutum yana da hankali, ai ana nuna maka Annabi Muhammadu ne kawai, kuma ana nuna maka darajar Annabi Muhammadu ne, kuma babu inda za ka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tanamu ainayya wala yanamu qalbi, idanuwa tana bacci amma zuciya ta ba ta bacci. To ka ko ma dama Shi Allah yana amfani, la yanzuru ila suwarikum wala ila, walakin yanzuru ila qulubikum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama qalbuhu, to a nan ne wa'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kiyaye dukkan komi daga Allah ne. Babu wanda yake gaban Annabi Muhammadu, babu wanda yake gaban Annabi Muhammadu. Kowane irin halitta ne daga cikin Annabi Muhammadu ya zo. Wa amma naumuhu sallallahu alaihi wasallama, bacci manzo Allah, fa inna ma hadduhu wa gayatuhu wuqu'ahu ala hawasihi albashariyya. Haddinsa, iyakansa, gayansa, isa matukansa, abkuwansa ala hawasihi albashariyya, yana yi ne kawai akan jikin. Baccin manzo Allah iya jikin Annabi Muhammad yake, iya jikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake. To jiki kaga ba ruhi ba kenan, tunda jiki daban ruhi daban ai, ko jiki daban ruhi daban, kuma haka aka yi su. Saboda haka baya taɓa ruhinsa, saɓanin sauran irinmu ya ibadi. Eh, mun kai baccin gabaki ɗaya komi kamanci yawa, kana bacci gabaki ɗaya baka san inda hankalinka ma yake ba yawa. To amma baccin sayyidina Rasulullahi ba haka ba ne. Eh, baccin sayyidina Rasulullahi ba haka ba ne. Saboda haka wannan shine wala ya ta'adda naumuhu ila qalbihi, ba a samun ta'addan baccin manzo Allah zuwa zuciyarsa hatta yi gufala, har ya zamo ya rafkana an mutala'atihi ga ganinsa na hadaratul ilahiyya. A ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bismillah, sanda zuwa ya bismillah. A ce wala ta'adda naumu ila qalbihi, ba a taɓa samun baccin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ta'adda zuwa ga zuciyarsa ba. A ce ya tafi kawai, manzo Allah yayi bacci yanda yayi bacci kawai yayi bacci
Irin namu ne.
irin baccin mu ba haka ba ne manzo Allah. Hatta an mutala'atil hadaratul ilahiyya bai zamo ai duk annabawa kaf gabaki ɗaya ba sa bacci. Manzo Allah ya faɗi wannan siffar ne. To nuwabun sama ba sa bacci saboda shagalansu hadaratul ilahiyya. Amma matsayin mutane, a matsayin mutum, ko da ya shiga na'ibanci na manzo Allah, to ya yi baccin kafin wannan lokacin. Su kuma annabawa ba sa bacci. Na faɗi wasu martaba guda huɗu wanda dalilin abin da yake faruwa kenan. Dalili na farko, wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la amaratu bisu illa ma rahima rabbi. Nafsu ya ayyuha nafsul mutma'in, la uqsimu bi yawmil qiyamati, la uqsimu bin nafsi allawama. Lawm wa ma man khafa maqama rabbi wa nahaa nafsu anil hawa. Hawa wannan duk wani waliyin duniya ya keta ne, ya yi wani aiki ne ya wuce wa'annan guda uku. Amma duk wani annabi, in dai annabi ne, ya ayi tuhan nafsul mutma'inna, a nan ne ruhinsa ya fara tafiya.
Ba shi da lawama.
Ba shi da lawama, ba shi da hawa, ba shi da nafsu. Ko da kaji Annabi Ibrahim, Annabi Yusuf ya faɗa wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la'amarata bisu, yana faɗan lissafin matakin ruhin ne. In dai mutum bashariya ne, in yana da wannan ɗabi'a, ko da wali ne, amma annabi wa amma ya yi ton nafsul mutma'inna, su daga matakin wannan na hudun suke hawa, ruhinsu a nan yake tafiya. Saboda haka baya tafiya, bayi da dukkan wa'innan gabaki ɗayan tsalle-tsallen. Amma duk sauran, duk kowa, ko da mutum kudubi ne, ko da waye, ko da menene shi, ya tsallaka wa'innan ɗin tukunna ya zo nan gurin, in dai kai ba annabi ba ne.
Amma kamar nuwabu ɗin da suke da.
Suna hawa wancan shine ai nake so in kawo ku gurin. Suna hawa su ma Amma ai annabi, duk annabin duniya ba shi da sanin duniya. Duk wani annabi saboda shagalansa ilal hadarati, abinda zai zo daga hadara ba halin ya yi iltifati saboda manufan Allah a kan shi. Shi kuma sufi waliyi, shi an ba shi sanin duniya. Shine dalilin maganan sufaye sun san abin da wani annabawan ba su sani ba, abin da ya shafi duniya ake nufi. Saboda mu'amala na duniya su suna waiwaye, suna kallon hadar rabul izzati, kuma suna kallon duniya, suna kallon hadar. Amma su annabawa babu wani annabin da ya isa la yaftarru walau lahazatan, ba zai yiwu ka kauce ga barin Allah kawai kake kallo, saboda kar a saukar maka da abin da za a maka tuhuma a kai. Har shagalan mutum, har shagalan annabi har ya koma ga Allah. Amma kudubai wanda suka gaji wa'annan abubuwan, su kuma suna da iltifati, suna kallon dan adam, suna kallon nan, suna kallon nan, suna kallon nan, amma shi ba halin, kuma suna kallon hadar rabul izzati. To amma kafin su zo gurin, yadda abubuwan suke kenan, wallahu alam. Kama huwa halal bashari, kama yadda yake shine halal bashari, wala hususiyata lahu fi hadha, babu hususiya gare shi cikin wannan, bal jami'an nabiyina hakaza, dukkan annabawa haka suke. Alaihi salatu wassalam, ka gani ko? Jami'an nabiyina, ka gani, dukkan annabawa ba su isa su yi abu ba sai dai kallon nan. In ta ma amlahu alaina radiyallahu anhu. Wannan ila imtihanin da manza da ma abinda Shehu Tijjani ya rubuta kenan. Wa mimma amlahu alaina radiyallahu anhu, yana daga cikin abinda aka rubuta a hijabi 70,000 ne. Baina kulli hijabin, tsakanin kowane hijabi, wai hijabun da hijabi, 70,000 amin, tafiyan shekara 70,000 ne. Wa gilzi kulli hijabin, kaurin kowane hijabi, 70,000 amin, tafiyan shekara 70,000 ne. Wa min fauki zalikal alami ruqa, a nan saman ne aka samu alamin ruqa, domin alamin ruqa yana sama da arshu na Ubangiji. Koriyar nan. Alimun, alam ne mamlu'un bil khalqi, wanda aka cika ta, ita ce ake kira alamin ruqa. Mamlu'un bil khalqi, an cika ta ne da halittu, yani al mala'ikatu, shine mala'iku. Wa kullu hadha al hujubu, dukkan wannan hijabin kuma mamlu'un bil mala'ikati kirami, an cika su da mala'iku masu girma alaihimus salam. Wa kullu hijabin, kowane hijabi, huwa alamun, alam ne mai zaman kansa. Wa min wara'ihi, a bayansa, hadhihi hujubu kullaha, alam ne dukkansu. A tarful aqsa, shine gefen nan mafi nisa, wa intihaul awalimul makhluqati, shine ƙarshen alam wanda aka halitta daga kan alimin ruqani. Wa min wara'ihi la khala'an wala mala'an, a bayan wannan alamin ruqa babu kaɗaita babu cika. Kana Allahu wala shay'an ma'ahu, a nan ne Ubangiji, kana Allahu, Ubangiji ya kasance kamar yadda ya kasance, wala shay'an ma'ahu, babu wani abu tare da shi. Kana Allahu wala shay'an ma'ahu. Wannan bayan al'arshi, alamin ruqa tana gaba da alamin al'arshi, da bayan alamin al'arshi kowanne guri akwai irin matsayin da Allah ya yi da abin da ke ciki. Wahaza
Amma wannan gurin in ba a bayani ba za su ce Shehu Tijjani ma ya ce kana Allahu ala, za su ce Allah yana da makani.
Na?
In ba a bayani ba za su ce Allah, Shehu Tijjani ma ya ce Allah yana da makani a cikin Jawahirul Ma'ani.
Babu makani. Ai ko nan ba makani. La khala'an wala mala'an. Ai ya kore. La khala'an wala makanan, kana Allah wala shay'an ma'ahu.
Ai kana lahu kana lahu ne ko lam yakun? In kana kuma kana, wa in lam yakun ne tukuna sai mu ji. Amma kana lahu wala shay'an ma'ahu, haka Allah ya kasance babu wani abu tare da shi. Eh, wannan shine tambayan da aka yi wa Sayyidina Ali. Wa huwa al'ana alama alaihi kana, wa huwa al'ana alama alaihi kana. Ai yanzu din ma yanda yake can din haka yanzu yake. Akwai makani? Subhana man laysa lahu bidaya wala lahu haddun wala nihaya, jalla an tamsili wa tasbihi wa an makanin yastaqirru fihi, li'annahu kana wala makanun fi azal lam yahwihi zamanu. Baya yiwa, eh, baya yiwa. Nafayi ne ai gaba ki ba isbati ba. Aha. Eh, ai kaga la khala'an wala mala'an, an kore, babu dalilin da sai dai mutumin da larabci bai ishe shi ba. Wa haza ma'ana qawlu sallallahu alaihi wasallama, wannan shine ma'anan faɗin manzon Allah lailatul isra'i, daren da aka yi isra'i da manzon Allah. Walam ara inda ru'yata rabbi ahadun min khalqihi. Walam ara, inji manzon Allah, ban gani ba inda ru'yata rabbi, lokacin da zan gamu da Ubangiji na, ahadun min halqihi, ban ga wani mutum ɗaya daga cikin halittansa ba. Hatta zanantu anna kullu man fis samawati wal ardi kulluhum qad matu, har sai da na riya duk halittan sammai da ƙasai ga baki ɗaya kowanne mucacce ne. Me yake nuna maka? Kana Allah wala shay'a ma'ahu. An kai muhallin da ba abin da ake gani sai shi, illa huwa. Amma ka gane karatun? Ko ka ji?
Akwai hadisin Sayyidina Aliyu da yake cewa kana Allahu wala shay'a alaihi wa huwa ala ma alaihi al'an.
Eh, haka ne.
Yanzu nan an ya
Eh, haka ne. To haka ne. To wannan idan ka auna rikicin yadda yake tafiya, ba za ka yi idrakinsa. Shi ilimi zai yi maka sila ne kawai, zai maka ishara ne. Ilimi zai maka ishara ne, abinda zai rage maka fahimta. Shi ilimi daban, fahimta kuma daban. Ilimi ishara ake yi, dalun zai ma ishara ne, amma fahimta abinda zai zo ka gane shi kuma daban. Dan akwai abin da ka gane shi ma ba za ka iya faɗa ba, kuma ga shi ilimi ya kawo, to amma ba za ka iya faɗa ba. Wa hadha ma'ana qawlu, shine dalilin faɗin manzala sallallahu alaihi wasallama, walam ara inda ru'yata rabbi ahadun min khalqihi. Eh, to kaga ai can na Isra'i manzala, kaga ai anan ma ba kowa ne yadda ai annabin ya ga Allah ba ko koya?
Sosai haka ne.
Wato to amma kaga ga hadisi manzala sallallahu alaihi wasallama anan, walam ara in da ru'yata rabbi ahadun min khalqihi hatta zanantu anna kullu man fis samawati wal ardi kulluhum qad matu.
Haka ne.
Wa sa'altu radiyallahu ta'ala anhu, mun tambayi Shehu Tijani an kauli sallallahu alaihi wasallama, faɗin manzo Allah da yace hijabuhu nurun, hijabin manzo Allah, hijabin Allah haske ne, ba duhu bane. Shine ai fa innahu la ganu ala qalbi fa astaghfirullah mi'at marratin aw 70 marra. Fa innahu la ganu ala qalbi, to ba gainul agayari bane, gainul anwari ne. Ba in aka ce gainu aka ce hijabu, to ai duhu ne. To wannan hijabin na duhu ne kake magana ko kuma hijabin haske? Shine hijabuhu nurun, law kashifahu, da za a yaye maka, la'ahata raqat subhata wajhihi, da zai keta maka hasken fuskan zati, ma adraka basaru min halqihi, babu wanda zai riske shi da ido daga cikin halitta, babu. Fa ajaba radiyallahu anhu, sai Shehu Jani amsa, Ma'ana haza annal mawjudati, dukkan kasantattu, law nazarta ila Allah azza wa jalla bila hijabi, da zaka kalli Allah ba tare da hijabi ba, wa adarakatuhu absaruha, wa adarakatuhu absaruha, sai ganinta ya riske shi, la tarqa subhat wajhihi subhanahu wa ta'ala, da an keta subhat wajhihi subhanahu wa ta'ala, jami'al mawjudati allati adrakatu absaruha bila hijabin, baka ga hasken ya sa to da duk hijabin duniya gabaki ɗaya, da duk idan kowa ya makance saboda hasken zatin Allah. Wala rajat fi asra'i min darfatu ainin ila adamiyatuhu al'ula, da tun karan farko wannan kallon ba wanda zai iya kalla, in ya kalla saboda hasken komi zai gaba ɗaya zai makance. Wa qawlu ma sadafahu ala jami'al mawjudati, ma sadafahu bai datar da shi ba ala jami'al mawjudati. Wa damiri al-akhar, wannan lamirin akhar fi adarakahu ya'udu ala Allah, a riska da shi yana komawa ne zuwa ga Allah. Wal fa'ilu adaraka, abin da yake fa'ilin shine adaraka huwa basaruhu, wato shi ya kalli, shine ganinsa. Wa damir fi basari huwa ma'ana bi qawli min halfihi, daga bayansa, min halfihi, min halfihi ne au min halqihi?
Min khalqihi.
Min halqihi, daga halittansa. Qawluhu hijabuhu nurun, da ya ce hijabinsa haske ne, fahuma nurani, hasake ne guda biyu, hajibani lil khalqi, wanda suka tsare halitta, anin nazari lil haqqi, wanda halitta ba za su iya ganin Allah ba. Alhijabul awwali, hijabi na farko, huwa haqiqatul muhammadiyya, abinda ya hana ganin Allah hasken haqiqatul muhammadiyya. Fa yana hiya barzahul akbari, wannan ita ce barzahul akbar. Kaga jiya ai mun faɗe ta, duk mun lissafa ta daga cikin sunayen manzo Allah na maratif. Hiya barzahul akbari, ita ce barzahul akbari bainal lahi wa bainal halqihi, wa ke tsakanin Allah da halitta? Annabi Muhammadu ne, shine haqiqatul muhammadiyya, shine barzahul kubra, shine barzahul akbari, manzo Allah ne. To wannan hasken baya iya barin ka ka kalli zatin Allah, ba zai yiwu ba, domin shi ma baka kallon shi. Wa hijabu sani, hijabi na biyu, rida'ul kibriyai, mayafin nan na alkibriya'u li rabbina sifatun lahu. Alkibriya'u li rabbina sifatun lahu, ka gani siffan kibriya'u ala wajhihi, wanda kibriya'u dai me zan iya fasarta shi? Girma na Ubangiji siffa ce subhanahu wata fala sabilan ila inhiraqi, babu wanda ya isa ya keta wannan guda biyu, ba wanda ya isa ya keta barzahul akbari haqiqatul muhammadiyya, balle nailan ila wusuli ru'yatillahi bil absari, balle mutum ya ga Allah ba zai yi ba. Shi ganin Allah da ake faɗa, ganin Allah, ganin Allah, ganin Allah, ganin Allah, ganin Allah, sanin Allah ne ganin Allah. Sanin Allah shi ake kira ganin Allah, domin idan ka san Allah za ka ga wa huwa ma'aka aina ma kunta, yana tare da kai duk inda kake. Ma yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun, ba raqibu ba atidu ba, amma kana farawa da su ne. Mafiya yawa kana farawa da babban mutum da yake gabanka, wanda kake ganin nauyinsa, kake ganin girmansa, to kaga kana wani abu kaman kana kallonsa, shine zai baka muraƙaba. Muraƙaba, za ka iya yin wani abu na rashin alhairi a gaban, za ka iya yin wani abu na rashin alhairi a gaban wanda kake ganin shehinka ne ko mahaifinka ne. In ba za ka iya ba, to ina ganin ashe ba za ka iya yin wani abu na sharri a gaban Allah ba, haka ya kamata. To yanda kake ganin za ka aikata wani abu a gaban ana gabatar da mahaifi ko malami ko shehi ko wanda kake ganin shi da girma, ko har ma ya kai ka gan wanda kake tsoron shi, in ba za ka iya yin wani abu a gaban shi ba, to haka ya kamata ka dinga kallon Allah har ka gane a ko'ina kana tare da Allah. Shine an ta'budallah ka annaka tarahu. Ai kowane abu sunan shi bauta, kowane abu sunan shi bauta, ko da shan giya ne kuwa. Ko da shan giya ne, ko da matsa wannan wayan nan ne, wannan wayan nan bauta ne, bauta ne, shigansa bauta ne. To haka abubuwan suke. To ka ashe kenan kowane irin abu da ka iya ganewa menene. To ashe abin da zai baka ka gane menene ake nufi, kar ko lokacin aka ce bauta kawai kai tunanin azumi, sallah shine bauta. To kai takasirin naka yayi yawa, in an je lahira mutum zai sha mamaki. Hanya nan ka bi shi ya fita sunansa bauta. Wannan tafiyan da za ka dinga yi da kafanka kana fita kana dawa, takalmin da kake sawa sunan shi bauta, domin kana hore shi har ma ka cinye shi har ma ya mutu, duk sunansu bauta. To amma in ka ɗauki bauta ma'ana ɗaya ne, to shikenan an faɗi a yi ko. Wa ƙaunin Shehu Maulana Abdulsalam bin Mashishi, da faɗin Shehu Maulanmu Abdulsalam bin Mashishi radiyallahu anhu, wa hijabuka al'azam, da hijabinka al'azam mafi girma, alƙa'imu bayna yadayka, wanda yake tsaye bayna yadayka tsakaninka da shi, bayna yadayka wanda yake tsaye gabanka zan ce. Kaga kenan ashe akwai hijabul a'azam. To waye hijabul a'azam? Manzo Allah ne. Manzo Allah ne. Alqa'imu bayna yadayka arada bihi, abin da Allah, abin da shi yake nufi a nan alhaqiqatul muhammadiyya, shine haqiqatul muhammadiyya. Domin kaga kenan ko ba komai ka gane Annabi Muhammadu shine kofan Allah. Annabi Muhammadu shine kofan Allah. Fa inna hijabiyatuhu sallallahu alaihi wasallama, domin hijabin manzon Allah wuda adlitimamul ifadati, an aje shi ne saboda cikan fa'ida, la liman in min al ifadati, ba saboda rashin fa'ida ba, saboda ba za ka iya riskan gurin ba, an sa shi ne saboda cikan fa'ida. Yaya kai ka gane shi tukunna ma, balle ka gane rabbul izzati. Fa innahu, domin shi manzo Allah, laulal hijabu, ba dan wannan hijabin na manzo Allah ba, lam yaqdiru al khalq an yubashiru bil ifadati minhu, da ba dan manzon Allah ba, to ba wanda ya isa ya shiga hadaran Ubangiji. Eh, gashi ta jikinsa kake shiga hadaran na Ubangiji, ta jikinsa kake shiga hadaran Ubangiji. Amma da ba dan hijabin manzo Allah ba, lam yaqdiru al khalqa, halitta gabaki ɗaya su yi mubashara da wannan fa'idan minhu bi nafsi qu'i absarihim ala sabatu wajhi, a ce ba zai yiwu ba. Ta tariqul mawjudati, da dukkan kaunu gaba ɗaya za ta ƙone. Annabi ne yake ɗaukan zafin ya rage. Kasan transformer, kayan jin ta ba da wuta, tana sakan wuta, ina take saka?
Transformer.
To akwai abin da yake fara karɓan wutan tukuna kafin ya rage ya ba wa saura, shi ke saisaitawa. To Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowane irin halitta, duk ko menene Allah zai saukar, to manzo Allah ne yake karɓa, in ya karɓa sai saisaita. To wani abubuwan gashi har ya zo har cikin gidanka baka sani ba, hasken ya zo har cikin gidanka baka san wanda yake ma aikin Annabi Muhammadu ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Barzakul a'la.
Barzahul akbari shine alan, shine akbaru, shine kuma hijabul azam, duk shine. Ai wannan sunan na baya Ai na faɗa mana duk sunayen Annabi Muhammadu ne. Abin yadda yake gudana, duk wani bala'i na duniya wanda Allah yake saukarwa min fiyu ce daga manzo Allah ne. Idan aka koro, annabi ne ke karɓa, sai tate, sai sakar mu annabawa. Ulul azmi na rusulin nan, kowa ya ɗauki nashi daidai kasonka, sai sakarwa na ƙasa, su kuma su karɓa annabawa. Daga nan sai a saukar kan a ƙadabu, su ma su karɓa, sai ƙasansu, sai ƙasansu, sai ƙasansu, sai ƙasansu, har shi ne kake ganin bala'i ya zo. Wata rana ga kuɗi a jinka, kana cikin ni'ima da komi da komi, ka ji baƙin cikin da ba ka rasa inda za ka sa kanka. Yana daga cikin wannan kason wanda yake zuwa mutum. Ka ji ba yadda kake, kuma ka rasa me yake damunka. An raba daga cikin kason ne aka saka maka naka, kuma dole sai ka ɗauka. To duk wa'innan abubuwan wai mutum bai fahimci, ko da yake ba dole ba ne fahimtar Annabi Muhammadu ya zo a wannan gaban ya tafi da wannan aikin. Duk wani abin da zai zo, duk wani abin da zai zo daga wajen Allah, to ta hannun Annabi Muhammadu yake zuwa tukuna kafin ya zo hannunmu. Ko menene, ko menene, kuma annabi shi yake ɗaukan abin, shine matata. Allah ka taimake mu. To a nan da watakila in mutum yana da hankali zai gane ba dan wannan ba ta tarikal mawjudati fala wujuda asalan fadalan an ifadatin. Babu wani samamme ba za ka same shi ba ko kaɗan, fadalan an ifadatin, balle ka samu wani fa'ida a ce ya zo daga wajen wa, ai ba za ka iya karɓansa ba. Yawa idan teku kan ta ɓalle yanzu, ai yadda mutane suka kasa ganewa, ai duniya gabaki ɗaya, kaf gabaki ɗaya duniya ai ruwa ne yawa. A cikin kashi 90, a cikin kashi 100 ruwa a duniya, a cikin kashi 90 ruwa kusan shine kashi 75. 25 ne in hakan ne, in ban saba ba, 25 ne su ne tudu. To duk ranar da Allah ya ce wani halitta ya fito daga cikin kifin, duk dutsunan duniya, kuma akwai dutsen da yake cikin teku wanda a bayan ƙasa ba taɓa samun dutsen, har yanzu ba iya auna dutsen ba saboda girmansa, a teku yake. Babu dutsen a bayan ƙasa a duniya wanda ya kai wannan dutsen girma, kuma a teku yake. To don Allah in aka sa wani kifi ya yi wani busan kamar irin kifin nan a halittar nan da ya fito a zamanin Annabi Sulaimanu alaihi salatu wasalam, wanda ya roƙi Allah, Annabi Sulaiman ya roƙi Allah, Allah ya ba shi dama ya yi wa mutanen duniya walima. Shi Allah ya ba shi dama ya yi wa mutanen duniya walima, ko halittu na duniya ya musu walima. Allah ya ce masa ba za ka iya ba. Ya ce Ubangiji ina roƙonka a bani dama. Sai ce an baka. Ya zo ya yi, an yi aiki, an yi aiki na abinci kawai bi anwa'ihi, domin babu abin da ba wanda Allah ba shi mulki kamar na Annabi Sulaimanu da duniya. Babu kuma wanda duk wani halittar tsuntsaye da kowane ya san abincinta, ya san abin take ci, domin shi halifatullahi ne fil ardi. Sannan aka ba shi dama farsahi 120 aka yi na abinci. Farsahi kuwa fi kulli farsahin arba'atu mil, kowane farsahi ɗaya mil 4 ne.
Mila.
Akwai burudi, akwai farsahi, akwai mil,
Akwai kilomita.
Eh, akwai kilometers. To wannan a ƙa'idan sai da ya tafi a farsahi 120, 120 gabar da yamma, kudu da arewa, abinci ne aka haɗa. Farsahi 120, dabba ɗaya ya fito daga cikin ruwa, ya zo ya lamushe gaba ɗaya ya cinye. Ya ce a cikin abincinsa na rana, to wannan na safiya kenan, sauna na yamma, wanda Allah yake ciyar da shi, Annabi Sulaimanu bai sani ba. Ya lamushe. Wannan kawai ai ya isa a gane. To a halitta ɗaya ne ta fita ta yi wannan. To ya kake gani in aka ce ta motsa? To kuma a cikin halittar shi ya fi kowane girma, kuma daga ruwa ya fito. To haka abubuwan suke. Saboda haka idan mutum yana gane irin wannan, za ka ga ai mu yayan Annabi Adamu ne, amma da Annabi Adamu da mu ai kaman kiyashi ne da mu. Bambanci mu da adawa ma, da mu da su ai kaman akwai ne da babu. Dan in yayi yunkuri zai ibi mutane 100 da hannun dama, in ya tattaro sai ya ibi mutane 100. Kuma gashi nan siffar mu iri ɗaya, komi da komi iri ɗaya, amma ba mu kai su ba. Kuma kowa an gane Annabi Adamu ya sauko ne da siffa kamun 60 ne yake da shi na mala'ika. Haka duniya ta kasance. To ashe duk komi mutum zai iya ganewa, babu wani abin da za a samu matukan ba Annabi Muhammadu a ce abin ya yiwu, babu shi abin. Fana sabal hijabu, to da a nan ne Allah ya sanya hijabi bai ne dillahi tsakaninsa. Ka gani ba a zuwa wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatta tuqaddimu bayna da as-sadaqa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsakaninsa Rabbul izzati subhanahu wataala, shi ma ba a iya zuwa wajen zatin Allah sai dai a zo ta wajen Annabi Muhammadu. Liyastafidul khalqa, saboda halittu su fa'idantu, bi sababi wujudihi maddatun, saboda samuwan Annabi Muhammad ya zama madda ne. Wujudihim, samuwansu, wa ibqa'i wujudihim, da wanzuwan samuwansu za su samu ne. Samuwan mu da wanzuwan samuwan mu saboda Annabi Muhammad ne. Wa madatul ifadatu min Allah, madda na samun fa'ida daga Allah, is jami'al ifadati min Allah, domin dukkan wani fa'ida daga Allah ne mutlaqan baki ɗaya, ya talaka har hijabul azam min Allah. Ka gani, duk wata fa'ida da za ta zo daga wajen Rabbul Izzati, to ya talaqaha al hijabul azam, wa zai game da ita? Annabi Muhammad ne zai karɓa. Likaunihi qawahu bi quwwatihi, saboda Allah ne ya girmama shi zai iya ɗaukan wannan nauyin zafin. Yanzu a sakan maka wuta daga Kainji ya zarto cikin gari, babu transformer.
Firfirin ƙonewa zai.
Ka gani? Ai na ganin kamar wannan ya isa misali ko? Ko ina sai an zo an saisaita shi. A gidanka in aka zo aka ƙi sa maka wannan ɗan ƙaramin mitan, aka barka direct kake shan wutan, komi yana iya faruwa a gidan, kuma kowa ya sani. Kowa ya sani, saboda ga ya an saka abin ya zo da yawa, sai ka ga kawai ya ji ana fa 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 fa, wuta ya tashi, kuma an gama. Ashe komi zai fashe walaula wujudi sayyidina Rasulullahi, lana huwa hijabul a'azami sallallahu alaihi wasallam. Likauni qawwahu bi quwwatin summa yafiduha ala jami'il mawjud aw jami'il wujudi. Sannan manzala aka kwaranyo zuwa ga hadaransa, shi kuma sai sakewa dukkan wujudu. Walaula huwa, Ba dan shi ba, sallallahu alaihi wasallama, matsayin Ahmadu wa Muhammadu kenan. Walaula huwa, ba dan shi ba, Annabi Muhammadu, ka gani, Ahmadu Muhammadu, Ahmadu Muhammadu, mastafa da ahadu min Allah shay'an, ba wanda ya isa ya samu fa'idan wani abu daga wajen Allah. Domin duk wanda ya zo ruwa ne zai cika, duk wanda ya zo ruwa ne zai cika, ko wuta ta cika. Fa za ma'anar hijabiyatun, wannan shine ma'anan hijabi nusban lil ifadati, wanda aka kafa shi saboda fa'ida. Hijabi ne amma an kafa shi saboda fa'ida ne. Ya ƙulu sallallahu alaihi wasallama, a nan ne manzo Allah yake faɗa, innama ana ƙasimu, ni mai rabo ne, wallahu almu'ti. Innama ana ƙasimu, kaga ko mutum baya ƙaunan Allah zai gane abin da ake nufi ko? Allahu huwal mu'ti, Allah ne mai bayarwa, duk abin da ke zuwa na zuwa ne min hadaratullahi. Wa rasul sallallahu alaihi wasallama huwal qasimu, domin shine hijabul azami, shine wanda yake raba, shine transformer nan da yake raba arzikin da kake samu na haske. Eh, shine. Domin yanzu misali ana kawo wuta, ban sani ba ni da yake ina da harara, ina jin zafi, ko ba fanka in an kawo wuta sai ka ji kamar, ko don mun saba ne ban sani ba, amma zafin sai ka ji ya sauƙaƙa. Ko ba fanka ana kawo wuta ana ganewa saboda kawo wutan yana canzawa. To ashe wannan me yake korowa? Ai alheri ne. Ga sunan abubuwa da yawa. Ya shiru sallallahu alaihi wasallam ila anna iqtida'atul ilahiyya, yanki yankoki na Ubangiji, lil qawabil maqsumatun bi hukumil mashi'atur rabbaniyya, ana raba ta ne da hukunci na mashi'a na rabban, Ubangiji rabbu. Laysa li ghayri llahi fiha madkhalun, wani Allah ba shi da mashiga. Suma ja'ala subhanahu wata'ala, sai Allah ya sanya a ani nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzansa, qa'iman lahu fi tawsili tilkal qismi, sai Allah ya sanya manzan Allah cikin sadar da wannan rabo, mufassilatun, a rarrabe, bi hukumil mashi'ati, haka Allah ya so. Allati qulna, wanda muka faɗa, hiya iqtida'atul ilahiyya ila arbabiha, Allah ya rarraba arzikin ya kai wajen ma'abutansa. Wahiyar qawabil asliya, shine muqabalan farko. Falaysa yu'ta sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammadu baya bayarwa li shay'in, wani abu min alwujudi, daga cikin samuwa, amran, wani al'amari, min umurin, daga al'amari, illa ma atahu al-iqtida'atul ilahiyya, sai abin da Allah ya bashi. Wannan shine sigan manufan ma'ana. Ba wanda ya ce Allah yana iban na Allah ne ko yana yin abinsa ne. Duk wanda ka je an ce maka Allah ne ya yi, manzan Allah ne ya yi, to ba manzan Allah ne ya bani, manzan Allah ne ya yi kaza, ba wai ana nufin cewa ba annabin ba ne. Annabi ne ya baka, amma Allah ne manuf, Allah ne. To kuma ba a cire wannan tsanin don rashin ladabi a ce a ba a yarda annabin ne ba, Allah ne. Baka san shi ba ba wanda ya san shi. Kowane yaro ma haka, in ya tsinci abu a hanya yana ganewa Allah ne ya ba shi. Tsuntuwa sai ce Allah ya bani kaza, Allah ya mun kaza, Allah ya mun kaza, Allah ya mun kaza. Duk an sani wannan ma'arifan tauhidin an san shi, amma kawar da asbabu ƙarya ne kuma wannan.
Ba zai yiwu ba.
A ce ba sababi Allah ya maka, a'a, raina matsayin annabi Muhammadu ne, raina matsayin annabi Muhammadu ne. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine ya baka komi daga hannunsa ne. Idan shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man Fakafi'u menene hadisin? Fa ilan tasali walau bi kalimatin tayyiba. Man sana lakum al-ma'ruf, wanda yayi muku aikin alkhairi, wanda ya baku kyauta, wanda yayi muku kyauta na alkhairi, fa kafi'u, kuma sa godiya. To me yasa? Kuma gashi manzo Allah ne, man sana lakum al-ma'ruf fa kafi'u, wanda yayi muku aikin alkhairi kuma sa godiya. Fa illan tastadi, in ba za ku iya ba, fa kafi'uhu walau bi du'ain, ku ce Allah ya saka maka da alkhairi. To idan ba sababi, in ba sababi, ai kaga kenan Allah da Allah suka yi, ai kaga akwai asbabu a tsakiya. Sannan idan ka ce alhamdulillah, in ka ce ka gode, ai ma'ana alhamdulillah ne. To Allah yana godewa a mataki huɗu ne ai. Alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal ardi, sai ya ce hamidallahu li nafsihi. Idan bawa yayi wani abu mai kyau, ya aikata wani abu mai kyau, sai Allah ya yi masa godiya bawan. Al'amru yarji'u ilaihi subhanahu wa ta'ala. Idan bawa ya yi wa bawa kyauta, ce na gode, ka gode ma bawan da ya maka, kaga daidai yake man sana alakum al-ma'ruf fa kafi'u ne. Shi ma godiyan bawa zuwa ga bawa, shi ma al'amru yarji'u ila Allah ne.
Wannan hadisin ya ce man la yashkuru nasu la yashkuru Allah.
La yashkurullah, kaga ya ba da wannan. Sannan ka gode wa Allah, dukka wa'innan mataki guda huɗu duk gaba ɗaya in ka gan shi da ka same shi a haizin godiya ne, kullu yarju ila Allah subhanahu wataala. Amma akwai godiyan bawa da bawa, akwai godiyan Allah da bawa, akwai godiyan Allah da bawa, akwai godiyan Allah da zatinsa. Amma duk gaba ki ɗaya kullu yarju ila Allah subhanahu wataala. An sani yana koma wajen Allah ne. Yanzu idan a Hausance in aka kama ka alheri sai baka nuna godiya ba, mu iyayenmu suna nuna mana wani lokaci in an kai wa mutum alheri a gida bai gode ba, sai a ce ka je ka ce ba nan aka aiko ka ba, saboda bai yi godiya ba. Ma'ana bai yi tukuici ba, sai a ce aje a ce ba nan aka aiko shi ba, an yi bata ne. Zai gane, zai fara godiyan, zai dinga nuna godiya. To duk wannan tarbiyya ne na al'umma. Allah taimake mu. Fa bana laka, zai bayyana anna buruzal ata'i min alhaqi, shi bayyanan kyauta daga Ubangiji jumlatan wa tafsilan, a jumla ne ko tafsilan ne, liman uridu zalika, da wanda yake nufin haka, wa tafsilihi ala arbabi, da raba shi ga ma'abutansa, wa fi martabatil haqiqatul muhammadiyya, duk a cikin kyautan Annabi Muhammad ne. Haqiqatul muhammadiyya ce take rabawa. Yudihi li arbabihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bawa duk mai abu ya bashi bi hasbin nasbi, gwargwadon abin da aka bashi. Fa haza ma'anar hadis, wannan shine ma'anan hadisin, innama ana qasimun wallahu al-mu'ti. Allah shine mai rabawa, anni ne mai rabawa, Allah kuma shine mai bayarwa. Alhamdulillah, za mu shiga wayannan hijaban gobe in Allah ya yarda, hijabul kibriya'u da hijabul haqiqatul muhammadiyya, wannan hasaken guda biyu. Idan mutum ya lura da wayannan duk gaba ki ɗaya, shin akwai wani abin da ya fita saɓanin hadaran sayyidul wujudi? Babu. Akwai kuma abin da ake son mutum ya gane fiye da Annabi Muhammadu? Saboda haka Jawahirul Ma'ani ta girmi duk abin da mutum yake zato, in dai ba ma'abutansa ba ne. Jawahirul Ma'ani ta girmi duk abin da mutum yake zato, wanda zai ya ɗauki abin kawai ya faɗa abin da ya ga dama, wai mutum zai fitar da shi a wani makaraji wanda yake ganin cewa zai iya kamawa.
Ba irin wayannan malaman ba ne, ba za ka iya ba. Kai dai jahili ne dandankirin kake ganin kaman kamalantu. Allah ya kiyaye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al laki wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadar midar lazim. Salatan tamla al azala wal abada az-zamana wa makana madrubatan fi kulli adad بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.